Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta fitar da sabon jadawalin gudanar da zaɓe na shekarar 2027. A cewar sabon jadawalin, za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar tarayya a ranar 16 ga watan Janairu shekara ta 2027. Yayin da zaɓen gwamnoni da majalisun dokokin jihohi za su gudana a ranar 6 ga watan Fabrairu shekara ta 2027. INEC ta bayyana cewa an yi wannan sauyi ne bisa tanadin dokar zaɓe ta shekara ta 2026 da aka sanya wa hannu kwanan nan domin jagorantar tsarin zaɓe. Wani kwamishinan ƙasa na hukumar, Muhammad Kur Haruna, ya ce sake duba jadawalin ya zama dole domin daidaita harkokin zaɓe da sabon wa'adin doka. A cewar hukumar, ana sa ran jam'iyyun siyasa za su gudanar da zaɓen fidda 'yan takara, wato primaries, daga 23 ga watan Afrilu zuwa 30 ga watan Mayu shekara ta 2026. Kamfen ɗin 'yan takarar shugaban ƙasa da na majalisar tarayya zai fara ne a ranar 19 ga watan Agusta shekara ta 2026. Yayin da 'yan takarar gwamnoni da majalisun dokokin jihohi zai fara a ranar 9 ga watan Satumba shekara ta 2026. INEC ta kuma jaddada cewa dole ne dukkan ayyukan kamfen su tsaya awanni 24 kafin ranar zaɓe, kamar yadda doka ta tanada, tare da kira ga jam'iyyun siyasa da sauran masu ruwa da tsaki da su bi jadawalin da aka amince da shi ba tare da saɓawa ba. Daga birnin Kebbi, Hauwa Hassan Kangiwa, Skylight Media 101.